Masu kallon mu a gidan talabishin ɗin nan naku mai farin jini, wato gidan talabishin na Farin Wata, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan dandali na Tafarkin Canji. Kamar da kuka sani, Tafarkin Canji shine wanda yake zo muku daga jihar Kebbi, inda ake kawo muku garaɓasar da wato waɗanda suka yi zaɓe, ko in ce 'yan siyasa da kuma waɗanda suka zaɓe su, suke irin ayyuka na alheri waɗanda ake ma al'umma, wanda jihar Kebbi ta ɗauki nauyin kawowa domin jama'a sun cewa ga irin huɓɓasa da gwamnatin jihar Kebbi take yi a fanni daban-daban. Kuma shirin Tafarkin Canji yakan zo muku ta hanyar bayanai da ake tattara ko ta hanyar hotuna da sauransu, ko a ɗauko wata kusa a cikin gwamnati da zai zo ya yi bayani akan irin ci gaban da aka samu a jihar Kebbi. To a wannan karon ma dai mun sake yawa sa'a mun ɗauko wato wani kusa a cikin gwamnati, wato babban sakatare na ma'aikatar aikin noma, wanda shine Mr. Joel Aiki. An kai baka zuwa cikin wannan hira.
Barka kai.
To kamar kullum dai ni ne jagoran wannan shirin, Umar Afanda Muhammad, ke muku sallama. To ba tare ɓata lokaci ba za mu shiga a cikin shirin gadan-gadan. Babban sakatare, wato duniya tana ganin Kebbi ko kuma ta kallon jihar Kebbi a cikin akan wata jiha wadda ta yi huɓɓasa musamman akan aikin noma, musamman noman shinkafa. Kuma kai ka a cikin wannan sha'anin raya aikin gona a jihar Kebbi, saboda zaman da ka yi a cikin fili kusan ba inda ba a yi tare da kai ba har Allah ya kawo ka a wannan matsayi. Wani matsayi ne kake gani an kai a jihar Kebbi akan noma, musamman noman shinkafa?
So, na gode Allah da ya bamu wannan dama na mu tattauna game da ci gaba da aikin noma ya samu a jihar Kebbi, musamman ma aikin noman shinkafa. Idan muka duba tarihi na bukatan abinci, musamman shinkafa na Najeriya, za mu iske cewa ana da buƙatar kusan abun da ake ce ma ton miliyan 7. Wannan ba ƙaramin buƙata ba ne, amma kuma abun da ƙasa ke samarwa duk bai wuce miliyan 2 da ɗan wani ɗigo ba. To sai da Kebbi, jihar Kebbi ta shiga noman shinkafa a ƙarƙashin shirin nan na Anchor Borrowers, wanda mai girma shugaban ƙasa ya ƙaddamar. Mu kuma muka yi sa'a, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya ɗauki wannan damar gadan-gadan, duk tallafin da ake buƙata ya bada, aka zo aka shiga wannan noman. Shekaran farko abun da muka fito da shi a wannan noman rani kawai, aka fito da ton miliyan 1.2. Shekarar da ya biyo gaba aka fito da ton miliyan 3.56. So in ka hada da abun da ake samu a Najeriya, sai ya ɗaga abin da muke nomawa a cikin ƙasa, cikin gida na Najeriya, ya kai kusan ton miliyan 5 da wani abu. Kaga gibin da ya rage ƙarami ne, ba don komi ba Dama miliyan 7 ake nema, ga an samu miliyan 5 da wani abu.
sai miliyan 7 dama ake nema.
So noma a jihar Kebbi ya haɓaka, musamman noman shinkafa ya tashi ƙwarai da gaske, ba kawai akan yawan filaye da ake buɗawa ana noma ba, har ma irin yawan amfani da ake samu ga kadada-kadada ya bunƙasa. Saboda a da iyakanmu mu noma kaman hekta 70,000 daga rani, in aka harhaɗa do irin inda ake noman rani. Amma a yanzu a rani kawai ana noma abun da ya kai kusan hekta 300,000 lokacin rani. A lokacin damana, in aka haɗa abun da muke da na tudu da na fadama, muna noma abun da zai fi hekta 600, 600,000. So kaga noma ya bunƙasa, musamman na noman shinkafa. To ba kawai noman shinkafa ba.
Yadda noman shinkafa ya bunƙasa, haka nan wasu kuma iraruwan abinci.
To kafin mu kai ga wasu iraruwan abinci, shin kana ganin shi wannan noman da ya bunƙasa kamar me ya janyo bunƙasa shi? Tallafi ne ɗaya a'a da gwamnati ta yi, ko a'a akwai dama huɓɓasa da jama'a suke yi, ko akwai dai wani tallafi wanda ya sa ko kuma wani dalilin da ya sa noma ya haɓaka fiye da ake yin sa da kamin shigowar wannan gwamnati?
A gaskiya abun da ya sa aka samu wannan bunƙasa shine tallafi wanda gwamnati ta ba da. Ai da ana noman, mun yi abun da shirin da ake ce ma Katashi a shekarun baya. Mun fara da kadada 3,000, aka kai 5,000, aka zo lokacin da ya ƙare ana shirin ƙarƙashin kadada 7,000. Amma da wannan gwamnati ta shigo, ba 10,000 ba, ba 20 ba, aka fara da 78,000. Don gwamnati ta ba da tallafi aka noma 70,000. Sannan ta shiga hurɗa da kamfuna na Labana da Umza, kowannensu ya yi 4,000. In ka haɗa can 8,000, in ka haɗa da 70 ɗin na ba da 78,000.
Haka.
To wannan sai ya zama kamar matashiya, kamar mabuɗi na ido ko na hankali na jama'a, na al'umma. Da shekara ya sake dawowa, ba maganan 100,000, hekta 100,000 ake ba, ba maganan hekta 200,000 ake kuma ba. Abun ya wuce haka nan. Jama'a suka shiga noman da kansu. Sannan dama ai babban matsala shine kayan aiki da ɗan kuɗin da za a yi noma da kuɗaɗen da za a saye kaya kamar ingantaccen iri, wadataccen taki, wadataccen magunguna. To sai ga shi damar gada aka samu ta Anchor Borrowers, mutane sun samu kuɗaɗen nan. Sannan sai ya buɗe hankalin kamfuna su karan kansu.
To dama ina so in tambaye ka kamar ta wace hanya za a iya auna cewa an samu bunƙasar a noma a jihar Kebbi, musamman a can dauri dai na san kila kamfani ko ɗaya babu na casar shinkafa a lokacin da ma ake cewa ana noman a jihar Kebbi. Amma dai shigo wannan gwamnati ina zaton kamar ko Labana ne ce ko an samu ƙaruwar wasu kamfuna.
Eh to, ai abun da ke gudana, Labana ta fara kafin shigowa, amma ko kasuwancin shinkafan babu, saboda ba a fahimci yadda shinkafa gida take ba. Mutane sun sa ra'ayi akan shinkafar da ake shigowa da shi. Amma wannan shirin sai ya buɗa shinkafar ta samu shiga gari, ta samu shiga cikin ƙasa. A yanzu na ya zamanto cewa farautar ta ma ake in ba a samu. To ba ma wannan ba, kafin wannan ina so in gaya maka da cewa tallafi kamfuna sun shigo suna ba manoma tallafi na kuɗaɗe da kayan aiki a ƙashin kansu, ba shirin gwamnati kuma ba.
Yawwa. Kenan ma yanzu abin ya zama gefe biyu, gwamnati ta kawo nata, su kuma kamfanin suka samu shigowa suna ganin cewa suna samun riba, suna samun bunƙasa, su ma ba su shigo wajen tallafa wa manoman don a samu abin da ake so.
Ga su kuma suna tallan. Yawwa, yawwa, yawwa. To kaga sai tallafi ya ƙaru.
Eh,
Sannan su ƙungiyoyi na manoman kansu suka zo suna wa kansu tallafi. Sannan bankuna da da suke jaye jikinsu, wasu bankuna sai suka buɗa yanzu ba tare da shirin gwamnati ba. Su suka zo suna ba ƙungiyoyi tallafi. So kaga ƙofar da gwamnati ta buɗe sai ya ba mutane, ya sa ƙofofi suka buɗu.
eh, eh, ya buɗe wasu ƙofofin ma. Haka.
So dangane da waya za a gane an samu ci gaba, wannan ai da ka shiga cikin gari ka ga shinkafa ko ina, in ka duba kashi 80 ko 90% nata ba wadda aka kawo ne daga ƙasar waje ba, wadda aka noma ne cikin gida.
Eh, haka.
To ya nuna maka da cewa duk da wai gashi an rufe bodoji, ana tunanin za a yi wahalan rashin shinkafa, ga ta nan ana noma ta, ga ta nan a cikin kasuwa.
Gaskiya.
Sannan kamar da ka kawo maganar Labana, yanzu muna da manyan kamfuna a cikin wannan ƙasa. Kaga akwai WACOT, sannan akwai Lolo, sannan akwai na Dangote wanda ke Argungu.
Eh, wadda ke Argungu kenan ko? Ita kuma yana kan ba, eh,
WACOT ke Argungu, Lolo yana Kamba, sannan Dangote yana nashi can wurin Saminaka, can ƙasar Shanga.
eh, eh,
Sannan su Labana kansu yanzu sun sake wata babba wadda take makwashin kamar waccan. So yanzu za a ce manya waɗanda Labana ke da guda biyu. Sannan muna da matsakaita.
Ta sake gina wani kenan?
Ta sake gina wani wanda yake girman wancan da dama take da na farko.
Na farko.
So maimakon yanzu su murje ton 130,000 a kowane shekara, za su murje kusan ton 260,000, kuma shinkafar duk nan za su ɗauke ta wadda aka noma a nan. Bayan waɗannan manya-manyan kamfuna akwai matsakaita sun yi kusan 30, sannan akwai ƙanana babu adadi. Duk akan cewa yanzu akwai abin da Turawa ke ce ma raw material, abin da za su gurza su yi aiki har tsawon shekara.
To babban sakatare, idan ka lura dole irin wannan nasara da aka samu ba za ta faru ba tare da an samu wasu ƙalubale a cikin tafiya ba. Kamar wanne irin matsaloli kuka fuskanta kame a cimma wannan matsayi da nasara da aka samu?
Eto, akwai matsaloli da aka fuskanta. Na ɗaya dai, kaga ɗaukan a fara wannan shiri da irin wannan yawan al'umma waɗanda suke kusan kashi 70 zuwa 80% ba su da ilimi na boko. To kaga ba ƙaramin ƙalubale ba ne.
Ƙalubale.
Dole sai aka sa shiri na ilmantar da manoma. Kuma mun zo mun ji daɗin wannan shiri na ilmantar da manoman. Don a yanzu haka da muke magana da kai, akwai manoma waɗanda ba su da boko amma sun ilmantu game da noma, musamman na shinkafa, har muna kai su wasu jihohi suna koya ma manoman waɗannan jihohin. Kuma gwamnatocin jihohin can ke ɗaukar nauyinsu.
A'a.
Saboda kawai irin
Ana iya bada misalin jihar in ba laifi?
Akwai jihar Imo. Mun kai manomanmu sun koya musu a nan wurin nan. Akwai Jigawa, su ma mun kai mutane nan suna.
Ikon Allah.
Yanzu haka akwai mutanenmu a Kwara, akwai mutanenmu a Niger. Duk suna can suna koyar da irin waɗannan sababbin salalaki na noma.
Suna koyar da irin wannan sabbin dubaru dubaru na aikin.
Jama'an gari suke zuwa su duba ga ƙasarsu, ba su taɓa ganin irin wannan salon ba. A ƙasarsu aka aiwatar da wannan salon, aka lunka lunkin abun da ake samu su suke samu ga ƙasar tasu.
To Mr. John, mu koma ɓangaren ita shinkafar kanta. Wasu na ganin kamar irin shinkafar da kila ake shigo mana ƙasashen Turai, kila in zaka ce zaka ga abin da Bature ke cewa polish, ta gogo tana ɗan tana hita ɗai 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 ɗai. To wasu na ganin kamar har yanzu shinkafar da ake gurzawa a nan gida ba ta irin wannan abin gani. Shin ba shinkafa iri guda ba ce ko menene bambancin su da yasa ake ɗan samun wannan bambancin?
To zan ba da ƙalubale. Idan ka tafi ko Labana ko WACOT ko Lolo, injin man da ake sarrafa shinkafa a ƙasar waje su ne ake amfani da su a nan ana sarrafawa. Ni na zagaye layin inda ake murza shinkafa tun daga inda ake ajiyarta har inda ake loda ma injin mashin mashin, har inda ake zuwa a tafasa da sauransu a zo a fara gurji. Na shiga wuraren, na ga matakai ɗin. Do injin man da ake amfani da su a ƙasar waje a fitar da ingantaccen shinkafa su ne ake amfani da su a nan wurin. Ɗan ƙaramin bambancin da ake samu shine su irin nau'in shinkafar da ake nomawa za ka samu kusan kashi 100% tsawon shi guda. To shi yasa za ka ga komai ya fito yadda ya kamata. Mu ko har wa yau muna ɗan da ƙalubale. Manoman namu, kaga ɗazu mun taɓo magana ilmantarwa. Har wa yau akwai buƙatan mu ƙara ilmantar da manomanmu cewa su zaɓi iri kala guda, gada a zo a haɗa. Sannan mu samu manoman da su ne aka yadda da su, aka amince za su kai ma kamfunan shinkafa. Idan aka samu 'yan kasuwa, to suna iya harhaɗawa. To za ka ga wani ɗan gajere, wani ya ɗan zarta. To za ka ga idan aka murje su suka hito, nan ne suke. Amma ina tabbata maka abincinmu da muke nomawa wanda aka shuka ne bana, aka murza bana, aka kawo kasuwa bana. Amma shinkafa da ake kawowa daga ƙasan waje, wata sai ta shekara 10, 12, 15.
An cika ta da magunguna.
Za mu shiga wannan gehe, mai gida Famsa, amma a jama'a masu kallon mu, idan yanzu kake zuwa daidai akwatin talabijin ɗinka, kana kallon shiri ne na Tafarkin Canji wanda ke zo maka daga jihar Kebbi. Sannan babban baƙonmu a yau shine Mr. Joel Aiki, wato babban sakatare a ma'aikatar gona ta jihar Kebbi. Idan muka koma, sakatare, akan ɓangaren wannan iraruwa na shinkafa, to ta wace hanya kenan yanzu za a ɗauka a tabbatar da cewa irin ya zo iri? Saboda shi manomi fa a can a lokacin da ke gona, abin da fi rufe masa cike masa ido shine wani iri ne zai kawo wanda zai yi saurin bajewa kuma ya masa hoge mai yawa. To kaga sai a waye gari kila ga irin wanda aka so wanda zai yi kasuwa a kamfuna, amma su kuma wanda suke kallo daban. To wani mataki ne za a ɗauka a hana shigowa da wasu iraruwa ko kuma a ba da wani iri wanda zai ci gaba zama iri ɗaya wanda kamfanin za su more?
Eh, to akwai a shirarwa. A wannan shiri na noman shinkafa, a gaskiya tare da kamfuna ne da duk wanda ke da ruwa da tsaki a kan noman shinkafa da kuma ko gyara ta ko sarrafa ta ko kasuwancinta. Tare ake ma da mutanen da ke da kuɗaɗe, wato central bank da commercial banks da kuma inshora. Duk tare ake da masu inputs, masu kayan da za a buƙata irin su taki da magunguna. Tare ake tafiya. Abun da muke buƙata shine sadaukar da kai daga manomanmu. Muna tabbata musu da cewa idan aka ce ga iri da aka ba su na su noma ko kuma wanda aka ba su shawara su ɗauka, iri ne wanda yana da milling qualities, kaman abubuwan ababen da ake buƙata idan aka sarrafa a gani ga shinkafa, a ga tsawon shi, a ga hasken shi, a ga ya zama bai ɗaya, ya zama kala guda.
Ake buƙata ga kamfuna.
To muna tafiya tare da cibiyoyi na bincike, misali cibiyar bincike na shinkafa na Gwadangwaji, NCRI. Ai muna tafiya tare da su. Kamfuna na ce musu ga irin abun da muke buƙata. Su kuma cikin binciken nasu sun sa azama sai an samo ire-iren waɗannan. Yanzu haka akwai kala biyu zuwa uku wanda ya kusan cimma buƙatarsu. Ana ce musu Faro 44 da Faro 52 da Faro 61. Dukansu suna da ƙwaya matsakaicin tsawo. To har wa yau suna buƙatar wanda ya ɗan fi shi tsawo. To su cibiyoyin bincike su ne za su kawo mana ire-iren waɗannan iraruwa ɗin. Amma yanzu tun da kamfani ta tsayar da iri na cewa ga irin wanda ake so, to manoma su yi haƙuri su tsaya ga wannan iri, su ba haɗawa da iraruwan gargajiya don a cika buhu. Dama nan ne ake samun matsala. Sai a harwatsa don buhuwa su yi yawa a kawo a saida. To wurin murza ko wurin gurje shinkafan, kowane kala sai ya kawo nashi matsala. Don mashin ɗin an yi shi yadda wani siffa ne ko kala guda zai ta shiga ya fita yadda ya kamata.
Oh, haka.
To da ya iske ko da ya fi shi tsawo haka ko gajarta ko bai kai ba,
Ko bai kai ba, Ko ya gutsure shi ko kuma ya
yawwa, sai kai shi sai kawo matsala abin nan.
To sakatare, yanzu babban ƙalubale da Kebbi, ko in ce jihar Kebbi ta fuskanta, ko da ke ba jihar Kebbi ɗaya ba, kusan arewa maso yamma, inda da yawanci wannan ruwa da aka yi ruwa malalai da dam dam suka fashe da sauransu ya shafa. Gashi a halin yanzu an noma, Allah ya yi hukuncinsa. Ruwa sun mamaye abin da aka noma. To wani mataki zan ce gwamnati ta ɗauka, na farko ta fannin rage wa manoma hasafi, kuma na biyu ta tabbatar da cewa an ɗauki matakan da manoma za su mirmije ma wannan mamaya da ruwa ya ma abincinsu don a farfaɗo da wuri?
To a gaskiya da zan fara da yi ma manoma jaje da jama'ar jihar Kebbi ma da Najeriya baki ɗaya, don abun ya shafi kowa ne. A bisa ga wannan itila'i da ya sami manoma, musamman na cikin fadama da ma waɗanda ke da gonaki a tudu wanda suka kusanci waɗannan fadamomi. Kuma zan gode wa Allah da ƙoƙarin shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Senator Abubakar Atiku Bagudu, domin ya shiga ko'ina inda aka sami wannan matsala.
Ibtila'i.
Na shi Cikowa. Sannan ya gayyaci minista, an gayyaci midiyoyi. Ba a taɓa samun yayata wannan ɓanna na ruwa kamar wannan shekara ba, saboda mai girma gwamna ya sa zuciyarsa a ciki, yana nan dare da rana zuwa ƙauyuka da wurare daban-daban. So an ga irin ɓannar da aka samu.
Duk wuraren da yake ganin za a iya samun taimako kenan.
To wannan ya taimaka duniya ta san abin da ake ciki, to ta ba da taimako kashi-kashi daban-daban. So ga ƙoƙarin da ita gwamnatin jiha take yi, ga ƙoƙarin gwamnatin tarayya, har ma da iyalin shugaban ƙasa na Najeriya sun yi ƙoƙari duk na taimakon wannan. Sannan ga al'ummomi, ƙungiyoyi daban-daban sun yi taimako da kaya daban-daban. Misali, iraruwa na shinkafa kam an sami tallafinsu, na masara an samu tallafinsu, na alkama an samu tallafinsu. Duk waɗannan ga manoman da abun ya shafa za a bayar.
Haka.
Wasu ma har an riga an ba da. To bayan wannan mun yi nazari, yawanci mutane na duban kawai ko abinci da aka yi hasara shi ne ko kuma rayuwa wanda ya fi damuwa. To lallai babu abun da ya kai hasarar rayuwa. To amma bayan rashin abincin, illar da ruwa suka yi ma ƙasa kanta babbar illa ce. Don sun kwakware gonaki, sun kwashe takin da ke ga gonakin.
To. Eh. Ah, haka.
So yanzu gonakin, wasu gonakin ba a ma bar su bayan an kwakware su ba, aka ɗauko yashi aka malala. Tunda ruwa su tafiya abinsu suke yi. To waɗannan duk sai an yi ƙoƙarin gyaran su. To ma'aikatar gona tana ƙoƙari yadda malaman gona za su shiga kowane sashe-sashe a auna irin matsalar da aka samu, dameji da gona ta samu, sannan da hanyoyi na maida mata da rayuwa domin ta dawo tana noma abin da ake buƙata yadda ya kamata.
Da hanyoyin da. Haka.
So,
To ko da ke an ka shiga wannan hilin na san ba a ƙare ba kuma ga lokacin kila ba zai ishe mu ba in aka ce sai an kai ƙarshe. To ita wannan matsala ta ɓarnar ruwa suka ce takan zo ma al'umman wannan ƙasa kusan kamar shekara-shekara. Tunda kila an kai wannan shekara ko da an daɗe ba a yi ba shekara ɗaya ko biyu sai ka ga abin ya sake dawowa.
Gaskiya ne.
Sai manoma sun noma da yawa kuma sai ga sun yi hasara.
Gaskiya.
Shin wane mataki ne ya kamata a ɗauka a yi maganin wannan al'amari kada ya zan yana talautar da manomanmu?
Gaskiya ne. Wannan matsala ɗin tana faruwa kusan kowane shekara. Kamar yadda ka ce, idan aka yi sa'a sai dai ko a tumaye shekara guda ko biyu sai kuma ya sake dawowa.
Eh.
To mun ba da shawarwari kuma mai girma gwamna ya ɗauki shawarwari na wanda aka ba da za a kai su gaba. Wannan matsala na cikowa ya fi ƙarfin abun da jihar Kebbi kanta za ta ɗauki matakai na magancewa. Sai dai za ta ɗauki matakai na kawo sauƙi. Ko gwamnatin tarayya ba ƙaramin kuɗaɗe ne za ta kashe ba. Saboda ruwan nan da suke taruwa su karan kansu suna da yawan da idan suka samu matsala zai kawo bala'i ga hanyar da suke bi. To shekarar da aka samu ruwan sama masu yawa waɗanda mutum bai da dama ya tare su ko ya ce ga yawan da za su sauka. Kaga wannan zai buƙaci dama shiri ne na hasashen wannan zakkuwan abin. To menene waɗannan shirarruwan za su ƙumsa? Su ne za su ƙumshi.
To amma kamar yadda mutane ke ta gardama ake an cece kuce shine, waɗannan ruwan da ya kamata a ce ana sako su da rani ya zan suna bin hanyar su da ko da damuna ta zo ruwan sun yawa ba za su yi ɓarna irin wanda suke ba.
To
Amma sai a ce wai sai an biya, wai sai gwamnati ta saya.
wannan mataki ne ma.
To kuma wannan yana sa gaskiya mutane suna ƙaurace masu a yi musu dam.
Wannan mataki ne ma na ɗaya daga cikin matakai da ake za a iya ba da shawara.
Eh.
Domin idan ruwan sama suka sauka da yawa, abun da ke shigo mana a nan jihar Kebbi, zan ba da ɗan misali. Kaga akwai hanya babba daga Nijar, kuma daga Nijar ɗin sai da ta wuce ƙasashe sun kai biyar. Akwai su Mali ciki da sauransu.
Hanya ta ruwa kenan?
Hanya na ruwa, duk waɗannan ruwayen daga can za su biyo har su shigo cikin jihar Kebbi.
Eh.
Sannan idan ka duba cikin Najeriya, akwai jihohi da dama Waɗanda ruwan suke tasowa tun daga can sama, daga Kano ya biyo ta Zamfara, ya biyo ta Sokoto, duk ya kwaso ya biyo wannan hanya ya shigo a cikin jihar Kebbi. So ko da an yi dam, ɗan mataki ne kawai wanda zai ba da sa'ida na ɗan guntun lokaci. Amma ɗaukan babban mataki wanda zai kawo magani na ɗorewa shine a zo an dubi, an dai san yawan ruwan da ke gudana na shekara kaman 20 yanzu haka. Yawwa, to a kan shi ana iya ɗora mataki wanda za a magance shi. Za a ba maganan dam ne ba, magana a ɗauke ruwayen. Kamar yanzu in ka dubi jikinka akwai ajuhwai.
Eh, yawwa.
Na baka ruwa da handset da paper, ka sa a cikin wannan ajihu, ka sa a wancan ajihu, kaga sai ka tashi tsab da kayan naka a jikin naka. To abun da ya kamata kenan za mu yi. Za a jaye ruwan ne a kai su wasu wurare, hanya za a yi musu sosai su wuce a wasu wurare su ma bar ainihin hanyar da suke bi.
Wato kamar dai abin na fahimce ka, za a yi aljihun ruwa.
A yi ajuhwai na ruwa.
Su bi nan, su bi nan da ko da irin wagan lalura ta zo, abin zai zo sauƙi.
Yawwa, kaga cikin rani sai a yi amfani da su. Sannan ita babban hanyar ta fadama inda ruwan ke bi, su ma za a yi musu gando-gando kafin su haye wannan gando su sauka can haka. Kaga sai in suka abuna, sai in suka yi mugun yawa. To kafin ma din in aka yi ajuhwai inda za a aje su, ba su ko haye wannan babban gandun da ake magana.
To har yau don akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu tattauna, kada hilin ya zo lokaci mana halinsa. A sha'anin noma na duniyar yau ya wuce kalmi da hauya.
Gaskiya.
Don noman da kalmi da hauya ya irin na uwaye ne na da kaka da kakanni. Ya kamata da a ce yanzu da duniya ta buɗe, ga kamfanoni na ta tasowa, ga kuma abu jama'a sun ƙara yawa, za an samu wasu hanyoyi na zamani. Wani irin hanyoyi na zamani kamar jihar Kebbi ke ƙoƙarin kawo ko ta kawo na tabbatar da cewa an samu bunƙasa aikin noma?
A gaskiya magana ka haka take. Saboda yawan jama'a da kuma ci gaba, ba za ba shi wa a dogara ga hanyoyin da aka saba na kakanni da kakanni. Gwamnatin jihar Kebbi ta san da wannan, yawwa, kuma tana ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin akwai injima, na'urori na tsarafawa, akwai tarikitoci da aka sawo waɗanda za a raba na aikace-aikace a gonaki. Sannan akwai injima na yanka, musamman kamar shinkafa haka, yanzu ba sai ka sa lauje ba, za a yanke shinkafa. Sannan akwai na tsarafawa, ba sai an
yi magana. Mun zo daidai wuraren da ya kamata mutane su ƙara amfana, amma kamar yadda aka saba dai, lokaci kullum shine babban mai mana ƙalubale akan shirin nan. Jama'a masu kallon mu, gashi mun gangaro kuma lokaci ya yi mana halinsa. Amma ina ta baku tabbacin cewa kamar yadda muka saba kawo muku shirarwa irin masu daɗanta muku rai haka da baƙi waɗanda suka san abin da suke dangane da abubuwan da suke kawo na aiki na ayyuka na alheri. To ko wani satin insha Allah za mu sake kawo muku wani shirin in Allah ya yarda. Don haka yanzu a madadin Mr. Joel Aiki da ni da kuma duk waɗanda suka kawo muku wannan shirin ya zo har ga gidajen talabishin ɗinku, ina muku ban kwana sai kuma wani satin in Allah ya kai mu.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Maganar ɗan Bagudu babban zance.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
San zuba da gudu mota ce.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamna mai magana ɗaya tilo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gogaggen gwamnan mu makocin lolo.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Kallo ba ka gajiya sai